حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya umarci bayinsa da su yawaita ambatansa, ya kuma yi musu yayi tanadi ga wanda ya yawaita ambatansa gafara mai girma da kuma sakamako mai yawa. Ya sanya zuciya tana nutsuwa ne da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda idan ka ambace shi zai ambace ka. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Na shaidawa Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne, wanda ya fi kowa girma da falala, wanda shine jagora na masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, ku yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi koyi da manzan Allah cikin yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Akuna da abun koyi mai kyau dangane da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, yana ambatan Allah a cikin kowane yanayi nasa sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa muna cikin ayyamu tashriq. Ayyamu tashriq kwanaki ne na ci da sha da farin ciki da sadar da zumunci da yafiya ga juna da kuma yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka sunnanta mana kabarbari bayan kowace sallah a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita ambatansa subhanahu wa ta'ala. Na muku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah, mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a cikin umarni da hani. Tsoron Allah wannan shine tanadi wanda yake mai girma, wannan kuma shine ike riskar da bawa zuwa ga aljannar Ubangijinsa. Mu ji tsoron Allah mahaliccinmu a ɓoye da sarari, mu kasance bayin Allah masu jin tsoron Allah, kuma mu doge akan tsoron Allah ɗin subhanahu wa ta'ala har mu gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu ji tsoronsa, bi ma'ana mu yi masa ɗa'a a cikin umarni da hani. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Allah ya ce, wala tamutunna, kada ku sake mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimuna, face kuna masu cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ya ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari, ku bari. Ya inganta daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa abin da ake nufi da haƙƙa tuqatihi ayyu ta'a fala yu'sa, ayi wa Allah da'a kada a dinga saba masa, wa ayyu zikara fala yunsa, a ringa yawan ambatansa kada a manta da Allah ba a ambatansa, wa ayyu zikara fala yukfar, a ringa wa ayyushkara fala yukfar, a ringa yi wa Allah ashukuru. Idan yayi muku ni'ima, to ku kuma ku zage dantse wajen yi masa da'a. Wannan shine ashukuru, a ringa yi masa ashukuru, kada a ringa kafirce mar dangane da ni'ima da yayi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan shine abin da ake nufi da haqqa tuqatihi. Allah ya yi mana ni'ima ta turo mana mafi Falalar manzo, ya turo mana da mafi girman littattafai, ya zaɓe mu, ya sanya mu mu ne khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya zaɓe mu muka zama musulmi, ya azurta mu da kwanakin aikin hajji, ya azurta mu da ashiru Zulhijja, ya azurta mu da ayyamut tashriq. Wannan ni'ima ce Allah ya yi mana, mu yi masa ashukuru, mu yi masa da'a a cikin wannan kwanaki ta hanyar yawaita ambatansa, ta hanyar yawaita zikiri, ta hanyar wato ainihin yi masa da'a da ƙauracewa saɓansa. Mu sani cewa ambatan Allah mai girma shine mafi girman ibadu, kuma mafi sauƙinta a wajen aikatawa, kuma mafi girma wanda kuma yafi kowanne lada. Mu kasance cikin masu yawan ambatan Allah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu: ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kasira. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yawaita ambatan Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Azzikiru kuma kala biyu ne: akwai azzikiru da gaɓɓai, akwai kuma azzikiru da harshe. Zikiri da harshe wanda ya fi kowanne shine karatun Ƙur'ani, sauran ku da kuma sauran zikirai da aka rawaito daga manzon Allah: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Irin waɗannan zikirai, zikiri kenan da baki da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zikiri da gaɓɓai kuma ya zama baka aikata wani aiki, ba za ka taka ka je ba, ba za ka buɗe bakinka ka furta wata kalma ba, ba za ka ƙudirce wani abun ƙudircewa ba, sai ka tuntuɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yadda ka aikata kaza, sun yadda ka ƙudirce kaza, an yadda ka yi kaza. Wannan ma zikiri ne, tuna Allah ne, ambatan Allah ne. Ka tuna Allah a cikin ayyukanka. Duk abin da za ka yi kana tuntuɓar shari'a, Allah ya yadda ka yi, ka yi, bai yadda ba ka kame. Wannan ma ambatan Allah ne. To da Allah ice ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasira, sai ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku ringa yi masa tasbihi safiya da maraice, bi ma'ana ko yaushe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa yi wa Allah da'a, shi yafi kowa aiki da Qur'ani. Shi yasa aka tambayi Aisha, wai me ɗabi'un manzon Allah? Ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa Qur'ani. In ka ga manzon Allah, kai ka ce Qur'ani ne yake tafiya da ƙafarsa, rayuwarsa gaba ɗaya Qur'ani ne a aikace. To shi yasa kuma aka tambayi, take bayani dangane da zikirin manzon Allah, ta ce yazkurullaha fi kulli ahyanihi, annabi yana ambatan Allah a kowane lokaci, saboda Allah ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Kuma Allah ya sa mana manzan Allah abun koyi, mu yi koyi da manzan Allah a cikin waɗannan kwanaki, mu yawaita ambatan Allah a cikin wannan kwanaki. Ya tabbata a wajen Imam Tirmidhi ta hanyar Ibn Busrin, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Wani mutumin ƙauye ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulallah, shara'o'in musulunci sun yi min yawa, kaza mustahabbi, kaza farilla, yi kaza, bar kaza, azumin kaza, kaza kaza, ayyukan sun yi yawa, gani na tsufa, ba zan iya yi ba. Ya Rasulallah, ka bani wani abu da zan yi na maye gurbin waɗancan ayyuka da ba zan iya ba, su azumin nafila ne, su kiyamun laili ne, su sadaka ne, saboda ni talaka ne, su kaza ne. Ya Rasulallah, bani wata ibada da za ta maye mun wannan gurbi. Sai annabi ya ce la yazalu lisanuka ratban min zikrillahi azza wa jal. Annabi ya ce kar ka guce face harshenka yana ɗanye, yana gudanawa koyaushe cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar. Kai ta zikiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, mu kiyaye kanmu cikakkiyar kiyaya, mu kiyaye kanmu daga ƙauracewa ambatan Allah, mu kiyaye kanmu daga shiga cikin gafala. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Cikin Sahihul Bukhari ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: matsalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda yake ambatan Allah, yake zikiri, wallazi la yadhkuru rabba, da wanda kuma baya ambatan ubangijinsa, matsalul hayyi wal mayyit, kamar rayayye ne da matacce. Wanda baya ambatan Allah, baya zikiri, a gurin Allah wannan matacce ne, ko da ka gan shi yana yawo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa ƙarancin ambatan Allah wannan siffa ce ta munafukai da Allah ya zana ta dara-dara a cikin Ƙur'ani. Allah ya ce: "Innal munafiqina yukhadi'una Allah." Allah ya ce su ba munafukai wai suna yaudarar Allah ne, suna ɓoye su kafirai ne a cikin zuciyarsu, suna bayyana su muminai ne a zahiri, ashe ƙarya suke, arna ne su. A hakan gani suke, yukhadi'una Allah, wai fa suna yaudarar Allah ne. Sai Allah ya ce: "Wa huwa khadi'uhum." Allah kuma shine yake yaudarar su, yake musu shigo shigo ba zurfi. Ya san marasa mutunci ne, arna ne, amma ya ƙyale su aje a haka. Inna rabbaka labil mirsad. Wa huwa khadi'uhum. Allah ice: "Wa idza qamu ila salati", su fa munafikai in suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, sai su tashi jikinsu a mace, da ƙyar suke tashi cikin kasala, in ji Allah. Allah ya ce: "Yura'unan nasa." Wannan fama mai kasalar da suka tashi suna yi ne don riya, su nuna muku suna yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: "Wala yadhkuruna Allah illa qalila." Ba sa ambatan Allah sai kaɗan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ice: "Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula." Haka zaka ga suna kai komo tsakanin arna da musulmi, tsakanin 'yan bid'a da ahlus sunna. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. Ka kasa gane su suna cikin 'yan bid'a ne ko suna cikin ahlus sunna, suna cikin mushrikai ne ko kuma suna cikin muminai ne, ka kasa ganewa. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa man yudlilillahu", wanda Allah ya zaɓi ya ɓatar da shi, "falan tajida lahu sabila", ba za ka samu mar hanya ta tsira ba. Ya ku bayin Allah masu girma, a cikin wa'annan kwanaki, ayyamu tashriqi, kwanakin ci da sha da farin ciki, kwanakin sadar da zumunci, kwanakin yafiya da kyautata wa iyali, kwanakin yawaita ambatan Allah, ku raya lokutanku da ambatan Allah, ku raya gidajenku da ambatan Allah, ku raya guraren zamanku da ambatan Allah, ku raya ababen hawanku da ambatan Allah, ku yawaita ambatansa subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a wajen Imam Tirmizi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Ma jalasa qaumun majlisan", wasu mutane ba za su taɓa zama a wani gurin zama ba, "lam yazkurullaha fihi", da suka zauna a gurin zaman ba su ambaci Allah ba, walam yusallu ala nabiyihim, kuma ba su yi wa annabi salati ba, illa kana alaihim tira, face wannan zaman da suka yi sai ya zame musu abin tir da asha ranar alkiyama, sai ya zame musu abin da na sani. Fa in sha'a azabahum, in Allah ya ga dama ya musu azaba da wannan zama da suka yi ba su ambace shi ba, ba su yi wa annabi salati a gurin ba. Wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama kuma sai ya gafarta musu, wa huwal ghafurur rahim. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Abdullahi, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iza dakhala rajulu baitahu", idan mutum ya zo shiga gidansa, zakarallah fa zakarallah, yayin shiga gidan ya ambaci Allah, ice: "Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna." Yayi zikirin shiga gida, ya shiga gida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inda ta'amihi, ya kuma ambaci Allah yayin da aka kamar abinci zai ci, zikirin fara cin abinci, bismillah.
Ya fara cin abinci, in ya gama ci kuma ice: "Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa." In yayi zikiri da ya zo zai ci abinci, sai shedan ya ce: "La mabita lakum wala asha." Sai ashe shedanu sun biyo shi, suna zuwa ƙofar gida, in yi ambaci Allah sai su ce: "A nan ba gidan kwana ba ne." In ya zo cin abinci ya ambaci Allah, sai su ce: "A'a, ba ku da abinci a nan gidan." Annabi ya ce, amma idan ya shiga bai ambaci Allah ba, kawai ya cusa kai ya shiga gidansa, shaidanu sai su ce: "Mun samu gurin kwana." In ya zo cin abinci bai ambaci Allah ba, sai su ce: "Mun samu abinci." Su ma sai su zauna su sa hannu, sai a ringa cin abinci tare da su. Shi isa sai ka ga gida ya rikice, ya ƙi yin daɗi, matar tana jin haushin mijin, mijin yana jin haushin matar. Ya biyo ta hanya ya ga wata buta ya yi bal da ita, da ta tashi ta shige cikin taga, ta je ta fasa mata shogilas. Duk shedan ne ya saita ai ta rigima a gidan saboda ba a ambaci Allah ba. An gayyato shedan, shedanu sun taru a gidan. Ya ku bayin Allah masu girma, mu yawaita ambatan Allah a cikin wannan kwanaki. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa ambatan Allah yana gadar ma da ambatan Allah. Idan kana ambatan Allah, to Allah zai dinga ambatanka a cikin mala'ikunsa, ya girmama ka, ya mutunta ka, ya nuna wa mala'iku kai fa nasa ne. Ya kuma tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ice, ai yanda abin yake, idan Allah ya so bawa, in kuma kana ambatan Allah, to Allah zai so ka. In ya so bawa, sai ya kira Jibrilu, sai ya ce: "Ni Allah ina son wane, ya kai Jibrilu." Jibrilu sai ya shela a cikin sama, sai ya gaya wa mala'ikun sama: "Allah fa yana son wani." Sai su ma su soka, sai kuma a sa mutanen kirki a ƙasa a duniya su ma su ji suna son ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, hadisi ya tabbata, Bukhari da Muslim da waninsa, cewa Allah maɗaukakin sarki, in ji manzon Allah, ko kuma kafin nan Allah yana faɗa a Ƙur'ani: "Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun." Allah ya ce: "Fadhkuruni, ku dinga ambatona, azkurkum, ni ma zan dinga ambatanku, washkuruli, ku ringa yi min ashukuru, wala takfurun, kada ku kafirce min. Na yi muku ni'ima, maimakon ku yi min ashukur ta hanyar yi min da'a, sai kuma ku ringa saba min. Allah ya ce kada ku yi haka. Idan na yi muku ni'ima, ku kuma ku zage dantse wajen yi min da'a, wanda wannan shine ashukur. Idan ka koma tafsirin Ibnu Kafir, mai tahqiqin Ahmad Shakir, a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, sai ya sauka ƙasa ya hashiya, sai ya tattauna akan wata mas'ala da za ta iya ruɗarwa. To yaya idan mutumin da yake fasiki ne, ɗan bid'a, ya zo yana zikiri wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah, shi ma Allah zai ambace shi? Ya kawo hadisi ruwayar Abdullahi ɗan Umar cewa in ka zo kana zikirin bid'a ko kuma mutum mutumin banza ne, kana yin zikirin, Allah yana tsine ma. Shine ambatan da zai yi ma. Ashe zikirin da za ka yi Allah ya ambace ka shine zikirin da Annabi ya koyar, saboda zikiri ibada ne. Zikiri, ambatan Allah ibada ne, ibadar kuma mai girma. Annabi kuma shi yake koyar da ibada, shi Allah ya amincewa, ya ba shi amanar addini, ituro shi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ka je kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Sai ka tafi kawai wani ya kama zikiri ɗan kwatano, ka wani fabrication aka yi forging aka kama ba na manzan Allah ba. To idan kana yi, maimakon Allah ya ambace ka, Allah zai ringa tsine ma ne, in ji wancan hadisi. Ka gama karaɗe zikiran manzo Allah ne duk kayi ka gama, billahi azim, wata ruwayar ta zikirin manzo Allah in aka kawo ma, da kai da mahaifinka da kakanka ba ku taɓa sanin ruwayar ba sai lokacin da aka gaya ma.
To ka gama da na manzo Allah ne, ka tafi kuma na tarkace wasu ma suke kama wani daban. Hadisi ya tabbata wajen Imamul Bukhari da Muslim da waninsu ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Ana inda zanni abdi bi." Wannan gabar ta hadisi, duk da ba ita muke magana ba, mu riƙe ta mu sa ta a rayuwarmu. Da yawa muna shiga cikin masifa da bala'i saboda ba mu fahimci wannan gabar ta hadisin nan ba. Allah ne ya ce: "Ana inda zanni abdi bi", ice ina nan yanda bawa na ya zace ni. A wasu ruwayoyin ya ce in ya zatan alkhairi zai ga alkhairi, in ya zatan sharri zai ga sharri. Da abin da kake nema, kake da buƙata, kake gwagwarmaya, ka ringa zata cewa Allah zai riskar da kai alkhairi. Amma in kana zata cewa Allah zai riskar da kai sharri, to sharrin zai afka ka ciki. In kana zata ma zai riskar da kai alkhairi, kuma zai riskar da kai alkhairin ne, ko da a idan ka kaga abin sharri ne, a ƙarshe zai juyar ma da shi ka gan shi ya zama alkhairi. Amma sai mu ringa munana wa Allah zato. Ya kamata mu gyara. "Ana inda zanni abdi bi", annab Allah maɗaukakin sarki haka ya faɗa, ya ce: "Wa ana ma'ahu idza zakarani." Allah ya ce kuma ni ina tare da bawana da jina da ganina da taimakona da agajina a gare shi idza zakarani, idan ya ambace. Kai yanzu baka so Allah ya taimake ka? Kai yanzu baka so Allah ya kasance tare da kai? To ka ringa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya samu cikin masu yawan ambatansa, masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ya zama annabi ne abun koyin mu sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu. Allah muke roƙo ya ‘yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Allah muke roƙo ya kyautata ayyukanmu. Allah muke roƙo ya sanya ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah muke roƙo ya zaɓa mana shugabanni na gari, shugabannin da suke son mu ba wa'anda mu muke son su ba. Allah muke roƙo ya riƙo da hannun shugabanninmu su taimake mu. Allah, in za su taimake mu, Allah ka taimake su su taimake mu. Allah, in za su cuce mu, Allah ka riƙe hannunsu, kar ka bar su su cuce mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.